Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Shirin muradin zuciya da antinmu take yi, Zainab mai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce da sauri Zahira da Mu'azzam suka fito daga cikin gidan. Nan da nan suka shiga mota, Osha ya ja su suka wuce. Sannan suka kalli juna suna sakin ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya kuma suka kwashe da dariya har da tafawa. Osha da ke gaba sai da ya ɗan waiwayo yana mamakin yau oga da kansa har da kashewa. Lallai duniya ta yi wa yallaɓai daɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Har suka kai makarantar su Zahira suna dariyar gudun da suka kwasa. Da zarar sun tuna sai su ƙara tuntsirewa da dariyar. Mu'azzam ya ce, "'Ya'yan zamani kenan." Tabbas ko ta ga 'ya'yan zamani waɗanda suka fita wayo da dabara. Har cikin harabar makarantar suka kai ta, sannan Osha ya juya da yallaɓai. Kamar kullum, Asma'u na ƙofar ajin su tana jiranta. Rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. Wanda cikin kwanakin nan Asma'u na mamakin ƙibar da Zahira ke mulkawa. Ga haske da take ƙarawa. Sai ta danganta hakan da hutu ne kawai ta samu da canjin man shafawa. Ita duk bata sani ba ƙawar tata murza amarcinta kawai take yi ita da mijinta. Tabbas Zahira da Mu'azzam sun zage suna nuna wa Ummi in ita uwar zamani ce, to su ma 'ya'yan zamani ne masu amfani da ƙwaƙwalwarsu wajen aikata abu. Tuni suka kife Ummi a baibai tunda dai tana takura musu da rana. Wani lokacin daga makaranta yake zuwa ya ɗauke ta ya wuce wani gidansa wanda ko Ummi bata san da gidan ba, don bai daɗe da siyan gidan ba. Sai tafiyarsu can sai la'asar, sannan ya dawo da ita gida ya ajiye ta a bakin gate ya koma. Su Osha suna ganin abin da ke faruwa, su ma daɗi suke ji ganin yallaɓai cikin walwalarsa. Wani lokacin kuma suka rime ke musu gadin Ummi idan ya shiga ɗakin Zahira. Kai, ta ko'ina dai akwai masu lura da ita. Tana cikin gidan har su kwana ɗaki ɗaya manne da juna, amma bata sani ba, kuma bata taɓa lura ba, saboda sun iya takunsu. Zahira tuni ita ma Mu'azzam ya fara cire mata tsoron Ummi a ranta. Ita ma yanzu ta san hanyar da za ta dinga yi wa Ummi dabara. Wani lokacin Ummi na falo za ta saɓaɓa ta shige ɗakin Mu'azzam, duk bata lura ba. Akwai kuma ranar da ta dako sammako, ranar kuma Zahira a ɗakin Mu'azzam ta kwana. Jin shigowarta kawai suka yi. Lokacin Zahira na bakin madubi ita da Mu'azzam. Tana tsaye daga ita sai towel, tana taje kanta suna hira. Sai shigowar Ummi kawai suka ji. Aiko da hanzari Zahira ta shige cikin wardrobe tana makyarkyata. Ummi da ta ga wulgawar mutum kamar a mafarki ta ce wa Mu'azzam, "Waye ta ga kamar yayi wajen wardrobe?" Basar waye ya ce mata shine, don babu kowa a ɗakin. Nan ta dage masa ita fa kamar mutum ta gani kuma mace, don ta ga baƙin gashi. Bar dai ta duba ta gani. Ganin da gaske take sai ta duba, kawai sai ya tsuguna yana faɗin wayyo cikinsa. Da rawar jiki ta yo kansa tana masa sannu. To ranar dai ciwo ne ya cece shi, amma fa Zahira ta zaunu a cikin wardrobe ɗin, domin Ummi ta daɗe a ɗakin Mu'azzam ɗin kafin ta koma nata ɗakin. Aiko Zahira ta sha dariya wajen Mu'azzam lokacin da ta fito, ya ga duk ta haɗa gumi. Ita kanta dariyar take yi, suna yi suna ƙara ƙyaƙyatawa kamar wasu yara. Ba sa ma tunanin Ummi ta ƙara shigowa ta kama su. To, bayan wata 4 abubuwa da dama sun faru. Cikin wannan watannin ciki har da kammala jarabawar su Zahira na SS1 suka fada SS2. A lokacin duk wanda ya san Zahira idan ya ganta ba zai taɓa gane ta ba, saboda yadda ta yi ƙiba ta cika sosai ta zama mace. Shi kansa Mu'azzam mamakin girmanta yake yi, saboda sanin yadda aka kawo ta kamar kara. Ba laifi yanzu takan yi waya da gida can Maiduguri, har da Bafa da Yakura suke yawan gaisawa. Kullum kuma idan Yakura ta tambaye ta game da zamansu da Ummi, cewa take babu komai, saboda Mu'azzam ba za ta so karya alkawarin da ke tsakaninsu ba.
Kuma ita ba ta da burin ɗaga wa iyayenta hankali. Shi yasa kullum zaman lafiya take shaida musu da alkhairin da ya Mu'azzam yake a gare ta. Domin a ɓoyen nan babu abin da baya bata. Baya tauyata duk wani haƙƙinsa, yana ƙoƙarin saukewa. Babu abin da za ta ce masa sai godiya tare da godewa Allah da ya mallaka mata shi a matsayin miji. Game da Ummi kuwa, yanzu ba ta wani jin tsoronta kamar da, don yanzu ba ma kasafai suke haɗuwa ba. Dan in dai Ummi na falo ba ta fitowa sai ta tabbatar da ba ta nan sannan take fitowa. Kuma ita kanta Ummin ba ta neman ta. Sai dai in tsautsayi ya ratsa sun haɗu, to fa sai ta sha zagi da dundu har da rankwashi. Shi yasa duk abin da zai haɗa su ba ta yarda da shi. Domin a yanzu fa ba da ba ne, ita ma ta fara sanin meye duniya. Domin ƙawarta Asma'u tuni ta fara koya mata karance-karancen nan na littattafan Hausa. Da ta tambayi Mu'azzam bai hana ta ba. Da kansa ya jido mata masu yawa ya ce ta yi ta karantawa. Shi ke sa a ji ta shiru kamar bata nan. Kuma alhamdulillah yana ganin ribar karatun. Don a yanzu Zahira ta rage jin kunyarsa. Zagewa take su faranta wa juna son ransu kamar wanda ba sa gajiya. Kullum abu ɗaya kamar cin ƙwan makauniya. Ɓangaren kwalliya kuwa tuni ta ƙware a wannan fanni, duk ta dalilin ƙawarta ta Asma'u. Domin ita da kanta take zaɓo mata mayuka masu gyaran jiki da taushin fata ta kawo mata. Shi yasa lokaci ɗaya Zahira ta fara amsa kanta a jerin Classic Babes. Duk inda wata mace mai aji da kyau da kuɗi da ilimi za ta, to ita ma za a jera da ita. Kuma har yau ɗin nan ba ta taɓa faɗa wa Asma'u ita ɗin matar aure ba ce. Ta ce har yanzu lokaci bai yi ba. Ta ɓangaren Mu'azzam kuwa, ya riga da ya yarda cewa ya kamu da matsanancin son Zahira, wacce yake ji idan babu ita ba zai taɓa iya rayuwa ba. Ya shaƙu da ita har bai san lokacin da santa ya yi zurfi a cikin ransa ba. Kulawarta a kansa da yadda take ƙoƙarin faranta masa kaɗai ke ƙara masa santa a ransa. Ya riga da ya bata amanar kansa da zuciyarsa, har yana ji a ransa idan babu ita to rayuwarsa tana cikin wani hali. Ummi kuwa ita a ganinta tana lura da komai, ta yi bake-bake gaba ɗaya. Bata san cewa Mu'azzam na can yana mata ɓarna ba. Tana zaune baki buɗe, ita dole tana lura da komai, kullum cikin lissafin yaushe ne Zahira za ta gama ƙaddararren karatun nan nata. Mu'azzam ya sake ta ta kama gabanta. Kullum idan ta tambayi Mu'azzam baya wani bi ta kanta, sai dai ya ce akwai sauran lokaci har yanzu bata gama karatun ba. Da zarar ta gama ba shi ya ce zai sallame ta ba. To da haka fa yake ninke ta baibai, ita kuma tana faman hura hanci. Ashe sun maida ita sakarya. Wannan kenan. A kwanakin nan kwata-kwata Zahira ta kasa gane kanta, domin yanzu cin abincinta ya yi yawa, sai ta ci abinci sau 5 a rana, kuma babu tazara tsakani. Da ta gama ci za ta sake jin yunwa. Ga son cin kayan ƙwalama, ko makaranta aikinta kenan shan ƙanƙarar madara, ita ce siyan wannan cin wancan. Asma'u kam abin ya fara bata tsoro da wannan sabuwar ɗabi'ar ta ƙawarta, har sai da ta yi mata magana. Ita ma Zahira ta ce bata san dalili ba. Har Asma'u ke ce mata ko dai maganin ƙiba take sha. Dariya ta yi mata sannan ta rantse mata da cewa ba ta shan komai. Shi kansa Mu'azzam ya lura da hakan, don kullum yana hanyar siyo mata ice cream, don idan ya dawo babu shi wallahi ba za ta iya barci ba. Shi yasa baya rabo da shi. Roba 5 har fiye da haka yake siyo mata. Ta sha ta saka sauran a fridge, wato gobe ta sha. Da shi take zuwa makaranta. Idan ta dawo sai ta sha kafin ya ƙare ya siyo mata wani. Shi bai ma taɓa mai da kai ba. Shi a zatonsa kawai kwaɗayi ne irin na matan aure. Shi yasa bai wani damu ba da bincikarta. Sha'aninsa kawai yake yi, domin ba ƙarya Zahiran nasa ta ƙara shiga. Kwantar da kai kawai yayi yana ta amfana da ni'imar arziki, babu abin da ya dame shi. Su kansu suka rime sun yi mamakin wannan kwaɗayin uwar ɗakin nasu. Amma da yake su manya ne tuni suka harbo jirgin me ke damunta. Sun yi murna amma zallamin su ɗaya Ummi. Idan Ummi ta ji wannan al'amari akwai tashin hankali mai girma wanda Allah ne kaɗai zai iya tsaida ta. Sun dai roƙi Allah ko ma menene Allah ya kawo shi da sauƙi. Yau a makaranta Asma'u ta zo da wainar ƙwai da madara. Bayan an fita break ta ɗauko. Zahira ita wainar ƙwan kawai ta ci saboda yadda take son shi. Shi yasa ita ma Asma'un ke zuwa da ita kullum. Ita Asma'u madarar ta ɗauka ta buɗe kenan Zahira ta shaƙi ƙamshin. Ai kamar wasa zuciyarta ta hau tashi. Ya matsa fuska ta yi tana kallon Asma'u. Ta ce, "Don Allah ki rufe madarar nan.
Wallahi zuciyata tashi take kamar zan yi amai. Sheƙeƙe Asma'u ta kalle ta sannan ta ce, "To fa, sabon salo, yau kuma ita madaran ne ba kya son warinsa?" Ta faɗa tana mata kallon kina raina min wayo. Ƙwalƙwal Zahira ta yi da ido tana faɗin, "Allah da gaske, baki ji kina buɗewa ba yadda zuciyata ta hau tashi." Dariya Asma'u ta yi, sannan ta miƙe tana faɗin, "Allah ko? Ke wallahi ko mai ciki ba za ta nuna miki tsarfa ba." Ta faɗa tana kara mata madarar a baki tana mata dariya. Tura ta Zahira ta yi jin yadda gabaki ɗaya cikinta ya yamutsa. Aikan ta samu zarafin magana aman ya biyo baya. Nan ta shiga kwarawa a kan benci tana yi tana riƙe cikinta. Kaf ta mayar da wainar kwan da ta ci har da ice cream ɗin da ta sha da safe kafin ta zo makaranta. Asma'u na ganin yadda Zahira ke amai cikin galabaita sai ta runtuma da gudu zuwa asibitin makaranta. Ta faɗa musu da hanzari aka haɗa ta da wata sista ta biyo bayanta zuwa cikin ajin nasu. Ganin yadda Zahira ta jigata ne ya sa sista ta ce wa Asma'u ta kama ta su kai ta cikin clinic ɗin. Haka ko aka yi, suka kama ta suka ƙarasa da ita cikin clinic ɗin. Aman ya galabaitar da ita sosai, shi yasa suka sanya mata drip tare da yi mata allurar bacci. Da yake clinic ɗin makarantar gaskiya suna da kayan aiki sosai. Sista da kanta ta bi Asma'u suka je suka kai report ga hukumar makaranta tare da sunan Zahira. Nan take aka yi wa Mu'azzam waya wanda yake ofis yana tsaka da aiki. Kiran hukumar makarantar su Zahira ta shigo wayarsa da labarin abin da ke faruwa. Ai hankalinsa a tashe ya baro ofis ɗinsa. Kai tsaye Osha ya ɗauke shi sai makarantar su Zahira. Suna zuwa ofis ɗin shugaban makarantar ya wuce. Aka yi masa jagora zuwa clinic ɗin inda Zahira ke kwance ana ƙara mata ruwa, wanda ya ma kusa ƙarewa. Ga Asma'u zaune a gefe ta zabga tagumi. Kawai sai ganinsa ta yi ya faɗo ɗakin hankalinsa a tashe. Sau ɗaya ta taɓa ganinsa, amma ta shaida shi. Miƙewa ta yi tana gaishe shi, ya amsa yana kallon Zahira, wacce har ta faɗa. Inna lillahi kawai yake maimaitawa. Sannan ya kalli Asma'u yana faɗin, "Wai me ya same ta ne, garin yaya?" Ya faɗa cikin tashin hankali. Asma'u ta sunkuyar da kai tana share ƙwalla. Nan ta shiga sanar da shi dukkan abin da ya faru har kawo ta clinic ɗin da ta yi. Jinjina kai yayi yana maimaita amai cikin ransa. Bai wani tsaya ba ya faɗa wa hukumar makarantar zai tafi da ita. Ba su da ta cewa illa amincewa da suka yi, aka cire mata ƙarin ruwan tunda har yanzu bata farka ba. Cak ya ɗaga ta ya saka ta a mota. Osha ya ja ta suka fice daga makarantar. Asma'u na ɗaga masa hannu, idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Haka ranar ta wuni sukuku babu ƙarfi a tare da ita. Ana tashi kuwa ta tafarwa da Zahira school bag ɗinta zuwa gida, tunda an manta da shi. Suko daga makaranta kai tsaye asibiti suka wuce. Suna zuwa ya fito ya ƙara ɗaukanta. Bai tsaya ko ina ba sai akan madaidaicin gadon da ke ofis ɗin Dr. Abdul Jabbar wanda ke tsaka da duba patient. Ganin yadda Mu'azzam ya shigo cikin tashin hankali ya sa ya sallami wanda yake dubawa. Ya taso yana kallon Zahira wacce ke sauke numfashin wahala. Kallon Mu'azzam ya yi wanda ke riƙe da hannunta ya ƙura mata ido cikin tashin hankali. Gyaran murya yayi yana faɗin, "Subhanallah, barista, me ya same ta kuma?" Ɗagowa Mu'azzam ya yi cikin damuwa yana labartawa Dr. Abdul Jabbar labarin da Asma'u ta bashi. Ya ƙara da cewa lafiyar ta ƙalau fa da safe. Dan ni na ajiye ta a makaranta sannan na wuce ofis. Amma yanzu ba da daɗewa ba aka kira ni ake faɗa min abin da ke faruwa. Ya ƙara shi faɗa masa kamar zai yi kuka. Ƙuri Dr. Abdul Jabbar ya yi masa da ido sannan ya ɗan murmusa kawai yana faɗin, "Babu wani abu ai barista, kar ka damu, ba wani abu ba ne na tada hankali." Yana faɗa yana ficewa. Sai gashi ya dawo da wata nurse ya umarce ta ta ɗebi jinin Zahira. Babu ɓata lokaci ta ɗiba wanda shi ya yi sanadiyar farkawar Zahiran tana nishi. Mu'azzam ya riƙe ta yana mata sannu. Kallonsa Dr. Abdul Jabbar yayi yana faɗin, "Yauwa, kama ta kuje toilet ta yo fitsari domin ana buƙatar sa." Ya faɗa yana miƙa masa wata 'yar kwalba. Amsa yayi yana kama ta suka shiga ban ɗaki. Ya taimaka mata ta yi fitsarin suka fito ya bawa Abdul Jabbar. Wanda ya karɓa ya miƙa wa nurse ɗin yana faɗin, "Ku je da shi lab yanzu ku dawo min da shi." Ta karɓa cikin girmamawa tana faɗin, "Okay sir." Ba a wani ɗauki lokaci ba sai ga nurse ɗin ta dawo da wata farar takarda a nannaɗe ta miƙa ma Dr. Abdul Jabbar cikin girmamawa. Ya karɓa yana warware ta.
Shi ko Mu'azzam hankalinsa ma baya kan dakta, yana gun Zahira wacce ke ta faman yi masa kukan shagwaɓa. Shi ko ya gama susucewa yana ta faman lallaɓa ta. Dr. Abdul Jabbar na gama karanta takardar ya yi wani ƙayataccen murmushi saboda shi daman ya san za a rina. Lallai barista shagen kaya ne, shi da ya ce rainanta zai yi, yanzu cikin a ruwa ta sha. Miƙewa ya yi ya isa gare shi yana miƙa masa hannu suka yi musabaha. Bakin Dr. Abdul Jabbar ya ƙi rufuwa ya furta cikin murna da farin ciki. "Congratulations, Barista Ibrahim Modu, matarka tana da ciki na wata 4," ya faɗa yana ƙara jinjina hannunsa. Wani yanayi Mu'azzam ya ji kamar a mafarki, ya wani zabura yana faɗin, "Eh, dakta?" Ya faɗa yana bayyanar da dukkan haƙoransa waje saboda murna. Gyaɗa masa kai Dr. Abdul Jabbar ya yi sannan ya ce, "Ƙwarai da gaske, nan da wata 5 za ka zama baba." Ai da wani hanzari Mu'azzam ya zube a ƙasa yana kwararo godiya ga Rabbul Izzati, wanda shi kaɗai ne yake iya saka bawa cikin wannan farin ciki mara misaltuwa. Ya kai wajen minti 5 kafin ya ɗago, fuskarsa tana bayyanar da tsantsar farin ciki. Rungume Dr. Abdul Jabbar yayi yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya." Dariya dakta yake masa yana buga bayansa yake faɗin, "Tabbas, domin shi kaɗai ne ke iya bawa wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Congratulations once again." Zahira kuwa tana daga kwance tun lokacin da Dr. Abdul Jabbar ya ce tana da ciki, ta ji gaba ɗaya na'urorin jikinta sun daina aiki. Gaba ɗaya jikinta ya hau rawa. Ciki kuma ita ke da ciki? Ummi ce kawai ta faɗo mata a rai. Sai da jikinta ya amsa saboda razana. Tuni ta tattara dukkan ƙarfinta ta saki wani marayan kuka mai tada hankali. A tare Mu'azzam da Dr. Abdul Jabbar suka isa gare ta suna tambayar ta lafiya. Mu'azzam rungume ta yayi yana faɗin, "Zahira, Allah ne kaɗai zai iya biyan ki dukkan alkhairanki gare ni. Ubangiji ya sa ki gama da duniya lafiya. Kin gama min komai tunda za ki haifa min yara," ya faɗa yana shafa cikinta. Buge hannunsa ta yi tana kuka take faɗin, "Wallahi ba zan zauna da cikin nan ba," ta faɗa da ƙarfi. Galala Mu'azzam yayi yana kallonta. Bayan ya ɗago ya kalli Dr. Abdul Jabbar. Bai samu zarafin magana ba ta ci gaba da cewa, "Wallahi idan Ummi ta ji labari yanka ni za ta yi ya Mu'azzam. Don girman Allah ka rufa mana asiri, ka sa a zubar min da cikin nan don Allah," ta faɗa cikin ban tausayi. Tuni Mu'azzam ya fahimci inda zancenta ya dosa. Kallon dakta yayi yana faɗin, "Please dakta, ɗan bani guri na yi magana da ita." Rausayar da kai kawai Dr. Abdul Jabbar yayi yana faɗin, "Okay." Bayan fitarsa Mu'azzam ya ƙura wa Zahira ido yana kallon yadda take kuka. Matsowa ya yi kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce, "Zahira." Ya kira sunanta cikin muryar amo. Daga kanta ta yi hawaye shame-shame a kan fuskarta. Kawai sai ta ga Mu'azzam ya durƙuso da gwiwoyinsa bakin gadon. Duk da haka hannunta na cikin nasa ya fara magana cikin wata murya mai tsuma yana faɗin, "Haba Zahira, ashe za ki iya butulcewa Allah game da kyautar da ya tsamo mu cikin dubban mutane ya yi mana? Kar ki manta, ni kaɗai Ummi ta haifa a gidan duniya. Ba kya tunanin dalilin wannan cikin Ummi ta yi alfahari da mu gaba ɗaya?" Ya faɗa yana kallon cikin idanunta. Damƙe ido ta yi hawaye suka gangaro mata ta ce, "Ni ma zan so hakan ya Mu'azzam, don a kullum burina Ummi ta yafe wa mahaifiyata. To amma wallahi Ummi ba za ta taɓa ƙyale mu ba, ba za ta bar mu ba, muddin idan ta gano ina da ciki. Ka manta ta ce za ta iya yanka ni, ko magana ta kama ni ina yi da kai, ballantana kuma ciki, ciki ma na haihuwa. Wallahi ina jin tsoro, ina jin tsoro ya Mu'azzam." Ta faɗa tana ƙara damƙe hannunsa tana kuka. Da sauri ya miƙe ya rungume ta yana faɗin, "Babu abin da ta isa ta miki in dai ina raye. Wallahi tallahi Zahira, na shirya fito na fito ga duk wanda zai yi yunƙurin salwantar min da gudan jini na, ko da kuwa ummin ce da kanta," ya faɗa cikin zafin zuciya. Ɗagowa ta yi tana kallonsa yadda zuciyarsa ke harbawa. Sai da gabanta ya faɗi, ta rintse ido ta ƙara lafewa a jikinsa. Tana ji a jikinta akwai babban aiki a gabansu. Sai yamma sannan dakta ya sallame ta bayan ya rubuta mata magungunan ƙarin jini. Kuma ya ce banda aiki mai nauyi sannan ta ci gaba da cin abincinta babu komai. Barista ya yi masa godiya suka baro asibitin zuwa gida. Ko a mota shiru suka yi, kowannensu na saƙa abubuwa da dama a cikin ransa. Osha ya danna horn, mai gadi ya zo ya buɗe musu suka silala cikin gidan. Ya faka motar, Mu'azzam ya shiga kamo Zahira saboda har yanzu jikinta babu ƙwari. Suna gab da shiga falon ta ƙwace jikinta, bakinta na rawa take faɗin, Ummi. Kan yayi magana ta yi gaba tana layi kamar za ta faɗi. Take mata baya yayi. Suna shiga falon suka ci karo da Ummi wacce ke hakimce akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana bin su da wani kallon raini. Dukawa Zahira ta yi tana faɗin, "Ummi, ina yini?" Ta faɗa da ƙyar saboda yadda jiri ke ɗibanta. A kaikaice ta kalle ta sannan ta ce, "Da ban wuni ba, ai da baki ganni ba. Har sau nawa zan ce idan ina zaune ki daina zuwar min gaba da sunan gaishe ni?" Ta faɗa tana hararta sannan ta ce, "Tashi ki bani waje kafin ki ɓata min rai." Miƙewa ta yi a hanzarce za ta wuce. Kawai jiri ya kwashe ta, ta tafi lu kamar za ta faɗi. Sai ji ta yi ta faɗa jikin Mu'azzam yana faɗin, "Ki yi hankali fa." Ummi da ke zaune ai sai ta daskare a wajen. Da hanzari ta miƙe tana faɗin, "Kai, don ƙaniyarka me zan gani, eh?" Ta faɗa cikin tsawa. Gyara tsayuwa ya yi bayan ya sake ta yana faɗin, "Za ki iya tafiya zuwa ɗaki." Gyaɗa masa kai kawai ta yi ya sake ta. A hankali ta taka ta shiga ɗaki. Ummi da ke tsaye ta yi wani kukan kura ta isa gabansa. Sai je ya yi ta da kika faɗarsa tana faɗin, "Ka ci ubanka, ina magana kana ji na kana ci gaba da yi kuma, yaushe ka fara kula wannan yarinyar ne?" Dafe kansa yayi yana faɗin, "Oh my God, haba Ummi, wai ba za ma ki tambayi me ya faru ba, sai faɗa kawai kike mana?" Ya faɗa shi ma cikin fushi. Ganin ya hasala ne ya sa ta sassauta murya tana faɗin, "Shi ne ai na tambaye ka ko?" Ɓata rai yayi ya kama hanyar ɓangarensa ya ce, "Ba ta da lafiya ne, ni ma daga makarantarsa aka kira ni na zo na ɗauke ta. A asibiti ta wuni, dawowar mu kenan." Tsaki Ummi ta ja tana faɗin, "To ta ma mutu mana, uban waye ya damu? Kada dai ka sake riƙe ta, ka ji ma na faɗa maka. In ba so kake na saɓa maka a cikin gidan nan ba, ka ji ko baka ji ba?" Ya ce mata na ji. Ya amsa mata ba tare da kulawa ba, ya shigewarsa ya bar ta a nan tana ta faman faɗanta, tana faɗin shegiyar yarinya ta iya makirci har da wani yin baya wai za ta faɗi. Ai da ka bar banza ta faɗi na ga wanda zai damu. Haka ta yi ta faman faɗanta sannan ta koma ta ci gaba da kallonta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin muradin zuciya da antinmu take yi.